أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Talata, 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai 11 ga watan uku shekara 2025. Ni na ce wannan kuma insha Allahu kasat shine kasat na 93 cikin jiragen karatuka da ake gabatar tafsirin Alƙur'ani mai girma ga 'yan uwa mata a wannan makaranta tamu ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita wannan makaranta Malam Albani ya asasa ta ne saboda da'awarsa, da fatan Allah ida nufi, Allah ji kan malam, Allah kuma shige mana gaba ya samu gama lafiya. Taken karatun kuma shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Kafin ci gaba da karatu, wannan tambaya take yi: Malam, don Allah ina tambaya ne, mace ne, mace ne, mace ne, Hausa mace ne, mace ce ko mace ne, mace ce kenan ko? Wannan to mace ce take yin menstruation, wato period, ta koma ya ɗauke mata ko? To kuma yawa, to kuma ya ɗauke mata misalin ƙarfe 1:40 na rana. Shin za ta iya ci gaba da cin abincin ko kuma za ta kame bakinta ne? Bisala ƙaulan wahidan, kawai za ta ce ai ba ta da azumi, kuma daƙi cin abinci ba lada za ta samu ba. Ina fatan fahimta. Kawai ta ci abincinta shi ke, illa kawai wasu na cewa ne wai ta ɓoye. To ai babu dalilin ɓoyewa. Wanda ya ce ta ɓoye to sai faɗi dalilin ɓoyewa. Iyaka kawai an ganta wancan abincin kice ga tsarki kike lokaci kaza, shikenan. Wanda bai sani ba sai koyi karatu a ciki. A ƙa'ida da sanda aka musulmi na cin abinci da rana, ai kaga akwai dalili ko? Yawwa, kuma musulmi sun san wannan dalilin, in ma rashin lafiya ko in ma tafiya, in ma kuma ɗauke al'ada ɗin ko wani abu makamancin haka. To ba wani abu ne za a ce abin da ba, kawai ta ci abincinta. Wannan kuma cewa ta: assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Don Allah malam, ina roƙon Alaramma da ya sanya mana lokacin da za mu ci gaba da karatun Alƙur'ani. Allah sa malam zai share min hawaye. Na gode. To Alaramma gashi. To ya takardar. Allah sa mu dace. To kun dai ji, Allah ma kuma ya ji ko? To Allah sa mu dace ne. Sai assalamu alaikum rahmatullah. Malam, wannan dogon zance ne, amma malam akarmakallahu, Allah saka da Ya sa ƙarshe ya yi kyau. Amin. Allah sa a gama lafiya. Amin. Malam, don Allah ina roƙon ka sa ni cikin addu'o'inka. Ina son Allah ya azurta yarana da karatun Alƙur'ani, ya sa su san shi ta ko'ina kuma su yi aiki da shi. Don Allah malam, duk lokacin addu'o'inka don Allah malam da kuma ni kaina. Ba dai zan miki alƙawarin duk lokacin addu'o'ina ba, amma muna sa al'ummar musulmi gaba ɗaya a cikin addu'o'i. Amma tun da wannan addu'a kike ta musamman shine muna roƙon Allah, nake roƙon Allah ya azurta ki da 'ya'ya mahaddata Alƙur'ani, masana Alƙur'ani, masu aiki da shi. Muna maki wannan addu'a specifically kenan. Sannan duk 'ya'yan musulmi muna masu wannan fata da wannan addu'a a gare su din. Sannan duk wanda yake son abu bin shi yake yi. In kana son abu bi za ka yi. Idan har kina son yara da su samu Ƙur'ani su yi da gaske, to sai kin aiki da gaske ke ma wajen nuna musu haka ɗin. Ke su fahimci da gaske Ƙur'ani kike nema. Su fahimci cewa kina so su san Ƙur'ani, ki kai su wajen malaman, ki sa su, ki bi. A tarihin Imam Bukhari da muka taɓa yi, ko ba tarihin Bukhari ba, da mun ce wani murahadara da muka taɓa yi a can cewa ko gudunmu mata wajen gina al'umma, na manta sunan lakca ɗin da muka a can wajen. Mun kawo tarihin waɗannan a'imma ɗin tun da kan Imam Bukhari kai har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maman shi ta riga ƙarfafa mai zuciya. Muka kawo Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Bukhari, Ibn Taymiyyah, duka wanda iyayensa suna da rawa da suka taka wajen samar da waɗannan 'ya'ya ɗin. To da haka in kina son ɗanki zama haka, sai kin taka rawa ya zama haka ɗin. Amma in baki taka rawa ya zama haka ba, kina nufin addu'an malam kawai ya zama wani miracle kawai a ga ɗan ya fara hadda kawai, a'a, sai an yi da gaske. Iyayenmu tsakanin da Allah, Allah saka masa alkhairi, sun yi da gaske. Mahaifinmu lokacin da ya ga muna zuwa a kai mu makaranta allo can a kai, sai ga abun ma ba zai ba, sai ya ɗauko malami ga da kacakan wani malam Abdullahi Babba Bare, Allah ji kanshi da rahama, ya ajiye mana a gida. Aka ɗauko 'ya'yan mutane a unguwa duk a garejin mota gidanmu aka sa nan muke yi, ya ɗauki nauyin shi mai komai komai da komai, aka dai har aka yi karatun. Sannan sun yi haƙura da mu muna ƙanana fa muka bar gari. So tsakanin da Allah zan gaishe da abin shi fa. So in kina so sai kin aiki ke ma. Cin addu'o'i na alkhairi ki ringa yi ga yanki, da rashin tsine masu, da rashin shar a gare, da faɗin maganganun banza, to sai kin aiki tukuru sannan su samu wannan dama ɗin. Allah sa kun fahimci abin. Sai kuma sai kin sacrifice na kuɗi har da sadaka, kin ga kina fatan Allah sa su su zama abin nan. Amma tsakanin da Allah, shagwabar da kuke wa 'ya'ya zai wahala, da kuma duniyanci da kuke wa 'ya'ya. Ban ce ba za a samu irin da kike lissafin nan ba, ban san dai wace ce ba ko wace ce ba dai yawa. To amma dai irin shagwabar da ake wa 'ya'ya yanzu, ana nan ana nan da su, ba za a musu tsawa ba, ba za a musu faɗa ba, ana jin kunyarsu, ana jin tsoronsu yara. Gaskiya ba kawai idan ma kika ce je Qur'ani ƙwallo ta fi mai, sai tafi ƙwallon shi kawai shikenan. In ya dawo abin zai faru. Dan kin fara mai faɗa shikenan fa gun wai to shikenan shikenan, sai ba dama a maka faɗa. Ko ba kuke cewa ba? Wa mai faɗa ya ɓata ne kuma, to shikenan, kai ba dama a faɗa maka faɗa kenan, shikenan za ka ga abin da muke gaya maka. To ki mai muna addu'a kenan. A sai kun dage gaskiya. Kuma duk ɗan da kaga ya kai ya kai ya komo, to mace ce ta kai shi. Shi uba namiji financing yake, amma tsayawa akan a ga an ci nasara mace take kaiwa wannan. Wani lokacin ma haffa wato kashe kuɗi akan abu ma zaga matan ma ke hanyar wani lokacin ma. Allah sa kun fahimta. Da haka muna maki fatan abin da kika roƙa da kuma sauran musulmi gaba ɗaya, muna fatan Allah azza mu da Alƙur'ani da fahimtarsa da aiki da shi. Malam, don Allah ina roƙon kuma Ka sanya cikin addu'o'inka na akan sana'o'i. Ina samun waɗansu matsaloli, don Allah ka yi min addu'o'i nan, Allah ya sa mu dace, amin. To, muna maki addu'a da fatan alkhairi, Allah buɗa maki a sana'o'inki, Allah kare asara, Allah ƙaro buɗe ɗaukaka da ci gaba. Haka nan duk sana'o'inmu gaba ɗaya da muke a nan wajen, da ma masu fatan yin sana'a amma ba su samu ba ko kuma sarrafin dasi, Allah ka buɗa mana gaba ɗaya. Allah ka buɗe ka ƙara mana tattalin arziki mai ƙarfi, ka raba mu da talauci da fatara, ka sa kuma aljanna mu koma a gare mu. Magana Allah rama kuma gashi nan ko? Idan ba a mantawa muna sautin anbiya'i. A jiya mun kwana kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun karanta har mun zo lokacin da Annabi Ibrahim ya sassare gumaka, ya gudu-gudu da su. Da aka zo suka fara tambaya cewa waye yi wa gumakansu gudu-gudu ɗin nan. Wasu ka ce eh, sun ji wani ɗan saurayi shine sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani saurayi yana aibata gumakan nan, sunan shi Ibrahim. Suka ce fatu bihi ala ayunin nasi, a zo da shi a gaban mutane, ba a sikir za a kawo shi wajen sarki Namarudu ba. Sarkin da ke mulki a zamanin Annabi Ibrahim ne sai sunan shi Namarudu. Mun bayyana? To fatu bihi ala ayunin nas, ku zo da shi a gaban mutane, la'allam yashhaduna, me yawa a samu wanda su shaida cewa sun ga sanda yake sassarewa din. Wannan fassara kenan ko ce la'allam yashhaduna, a zo da shi a gaban mutane domin su shaida irin azabar da za a yi masa, don kawai ne wani marmarin ya irin aikin da yi. Kun fahimta? Ba haka aka ce sai ga Ibrahim ɗin kuma an zo da shi. Qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Suka ce Ibrahim kai ne kai wannan mummunan aiki ga allolinsu, in ji su. Qala shi ko Ibrahim sai ce bal fa'alahu kabirum hadha. A wannan babban nasu shi ne masu. Amma fasaluhum in kanu yantiquna. Ku tambaye su mana in har sun kasance suna magana, to za su ba ku amsa waye yi masu wannan mugun aiki din. Ina fatan fahimta. Shi kuma sun mai ƙarya ai zai kare kanshi ko shi babban. To amma abin da ya koma kansu gumaka. Wato Ibrahim na so nuna mutanen nan nashi cewa hatta dabbobi sun ko'en nan. Dabba za ka yi mata tsawa ta gudu, ko ba haka ba? In ta ga abin zai cuce ta za ta yi mene? Za ta gudu ko? Kina sa mata dusa ta zo ta gaba komai sai ta ja baya. Dabba ma tana, amma gunki gashi na an zo an gurgun shi bai yabon nan ba, amma kuna bauta musu. Wato Annabi ran Allah ya sa mai iya kafa hujja wallahi. Allah ya sa mai iya kafa hujja. Shi sa nan take sai Allah ce mene? Faraja'u ila anfusihim ko? To malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Na'am. Allah ce faraj'u ila anfusihim, sai suka koma zuwa ga kawunansu. Su suwa mutanen Annabi Ibrahim din, da sarakunan da talakawa da 'yan majalisu, Sai aka koma ana tuhumar juna, ana tattaunawa, shine raja'u ila anfusihim, suka mai da kes ɗin zuwa kawunan su zuba. Eh to kai Ibrahim, lalle ka kafa mana hujja. Sai aka ba tattaunawa. Wa qalu, sai su ɗin su suke cewa innakum antum zalimuna, lalle ku wa'annan al'umma masu bauta gumaka ku ne asalin azzalimai. Antum zalimuna, ku ne asalin azzalimai. Ma'ana wanda in ma haka ne wanda ya sassara sun da farko sun ce mene? Man fa'ala hadha bi alatina innahu mene? Lamina zalimi, shi ma azzalimi ne haka ko? Da suka gano ka ce to ai ko in zalunci ne ba wanda ya za su ne azzalimi ba, ku da kuke bauta musu ku ne azzaliman kenan. Kun fahimta? Saboda ya dawo ya jawo hankali sun gano na aikin banza ne, dabbobi ma sun fi su. Kawai atmosphere sai canza. Amma dai an yi asara. Sai ku suranta ga su nan, ashe ba su yi tsina da komai ake bauta musu. Za an yi asara. Kai yaran yana da kirki, in ma shi abin ana tattaunawa. Mun fahimta? To sai ku tuna a lokacin fa akwai wanda abincinsu na ƙarƙashin bautan gumakan nan ne, akwai waɗanda da gumakan ne suke samu zuwa. Misali shi sarkin garin a lokacin Namarudu, shi ma ya da'awar uluhiyya, shi ma Allah ne. Allah ba mu labari a Bakara, kun tuna ya taɓa cewa Ibrahim shi ma Allah ne. Annabi Ibrahim ya ce mashi kai ba Allah ba ne. Aka fara musu tsakanin Annabi Ibrahim da shi. Annabi Ibrahim sai ce ai Allah ya shi ke kashewa ke rayawa. Shi ma Namarudu sai ce ni ma ina kashewa ina rayawa, in ji Namarudu. Sai Ibrahim ce to nuna mana da kake kashewa ka raya din. Sai ya samo 'yan gidan yari wanda aka yanke hukuncin kisa da wanda kuma gashi nan haka free yana a cikin gari. Sai ya ce a kashe wancan bai a cikin gari, wanda aka hukuncin kisa kuma ya tafi free. Ya ce kaga na kashe wannan na raya wannan, in ji shi kenan fa. Annabi Ibrahim sai ce to shi kenan a bar wannan kes din, a koma wata matsalar. Ubangiji na fito da rana ta gabas, kai kuma ka fito tun da kai ma Allah ne, ka fito ta mene? Ta yamma. Ko buhital ladhi kafara, gaba ɗaya kafiri sai ya ruɗe ɗumauce gaba ɗaya. Eh to ai wannan yaron rashin kunya zai mana, ubanka ma ɗan fadan mu ne. Nan da nan fa sai aka fara kayaniya. Ina fatan fahimta. To yana da wani abu. To yanzu idan Namarudu ya bari aka gane allo gumakan nan ba alloli ba ne, ba extension me zai faru kenan? Ba ku bani amsa ba. Shi ma ba Allah ba ne kenan. Ko ku gane abun ba? Idan har ya bari aka tafi a wannan atmosphere din cewa innakum antumuz zalimuna, gobe za ce kai eh kai ma ba mota ba ne. Ina fatan fahimta. To kuma ta nan mulkin shi yake ci, ta ne yake danna mutane. Sannan ƴan fada ka kuma ta su ma fa za su tsaya su dake fa cewa to su ma fa in fa aka yi da wannan fa su ma fa tasu aiki sai ya tashi. Ina sadana masu kula da coci, ai masu kula da wajen bauta, temple da aka aje gumaka wanda ana aje sadaka su shine albashi suke shiga, duk suna nan fa. Ka kuma ta har abinci ake kawo da naman kaji ana aje gumaka, su ake cin abincin nan da naman kajin. To za su yadda a tsaya a nan wajen? Ina fatan fahimta. Sai aka ce ba za mu bari a yadda ba. Suka ce sun manufi su ala ru'usin. Aka yi mitin cewa ai to a can a sai da a fito da magana. Sai aka ce laqad alimta ma haula yantiquna, kai yaro ƙarya kake, ka san dama ba sa magana, kace su yi magana. Jama'a kun taɓa ganin Allah na magana? Ai ba Allah bai magana, kakkare na mana hankali. Talakawa suka ce eh haka ko ba Allah ba baya magana. Ina fatan fahimta. Shi ne sun manuki su ala ru'usi, aka ƙara kifa kansu kuma. Laqad alimta ma haula yantiquna, ai ka san waɗannan ba masu magana ba ne. Ya za a yi laɓe magana? Ya za a yi alloli su magana? Gaba ɗaya kuma mutanen gari sai aka sake da kaga sun bi shi da ri. Kun bayyanta ko? Sai kuma aka mini aka dawo da sojan ɓata kuma. Allah shi kyauta. Shi sa bayyana gaskiya zama wajibi jama'a. Malamai mutanen Allah wajibi ne in sun san gaskiya su bayanin ta, ko me zai faru, ko me ta gaja maka ta biya wallahi. Saboda mutane wasu ko gashi Allah ba su hankali amma ba sa amfani da hankalinsu. Shi sa za ku kalli Qur'ani Cewa ke aksarun nasi la ya'qiluna. Ba Allah bai cewa ba su da hankali, Allah ce bai cewa aksarun nasi la aqala lahum, sai dai ce la ya'qiluna, ba sa utilizing, ba sa amfani da hankalinsu. ‘Yan menene? ‘Yan kiɗanki na jiwo. Abin da suka ji an fi bayani, an ya fi bayani, an fi ganin shi a talabijin, an fi ganin shi a media, an fi ganin shi a gari kaza, an fi kaza, kawai nan suke bi kawai shikenan. Ba su amfani da mene? Ba su amfani da hankalinsu mafi yawan mutane. Amma Allah ya sa mana hankalin da za ka iya gane gaskiya ka gane ƙarya. A kan shi ne kuma Allah zai mana hukunci ranar kiyama. Duk wanda ya balaga to Allah yake mai hukunci, an ba shi ikon gane gaskiya da ƙarya. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. Hankali ba an banza ne. Kun ga har dabbobi Allah ba su wani satin, wani adadi na mene? Na hankali. To da me suke gane gidajensu? In akwai a tabbata je yawon ta je wani gari ta dawo, tana gaskiya, ta dawo wake dawo da ta gida? Da me take gane gidansu? Eh? Idan ta zo wucewa mai ita ya kira ta ba tana zuwa ba? Wanda ba mai taɓa yin kira ta ba, ba ruga take da gudu ba? To jama'a, hankali ya wuce wasa. Shi yasa kun ga shari'a musulunci ba shari'a ta bature ba, ba a wasa da haka hankali. Idan aka kawo mutum ya sha giya, za a mai bulala 80. Kai da hadisi ma ya zo in aka mai bulala ɗaya, biyu, uku, na ƙarshe kashe shi ake yi. Saboda lalata hankali da giya take. Kan lura idan mutum ya sha giya tarɓelan da yake yi. In mutum ya sha giya zai zauna, zai durƙusa ga da akwai a bakin titi. Wallahi na taɓa gani da ido na malam. Ba Bashir, ka san yawan kura-kura yi. Ina ba dan fahimta. Ya shawo giya shi kawai muna zaune muna karatu wajen Malam Nasir Mahmud hafizahullahu ta'ala. An fahimta? Muna zaune kawai ga awaki nan tumaki a can gefe kawai. Ya zo ya durƙusa ya gaishe mu. Duk ya ma haife mu ina jin wannan. Ya durƙusa ya gaishe mu. Kar ku ce dai na wuce ban gaishe ku ba. Ko ba yana ta san batu dai. Sai to eh sai an jima, sai an jima. Mun kosa gawa da giya. Yana tafiya can ya ga shanu da awaki sai durƙusa. Ina wurin ku? Wannan fa ba ni a ido na kai wani abu. To dan Allah ina hankali? Eh? Babu hankali akai. Ƙwaya da yara ke sha. Wani da ya sha ƙwayan ta mai mankas sai kwana 3 yana bacci. Wata idan ta sha gaba ɗaya za ka ganta wata gata nan ba mutum ba kuma ba dabba ba aljana ba. Akwai yaron da ya sha ƙwaya ta kai mai ƙwaya, wai zai wuce falwaya, falwaya waccan ta sama, ta can sama ba. Wai ringa durƙusawa, ya tun yana ɗan durƙusawa har ta kai koma ƙasa, wai zai wuce, wai yana gudun kada ya ɓaro da Allah ina hankali a wannan abu. To shi sa musulunci duk abin da zai taɓa hankali Allah bai wasa da shi ba. Yana cikin ad-daruriyat al-khams, guda biyar, abubuwa guda biyar da dokoki suke kula da su shine akwai baccin addini, to akwai hankali, akwai addini, akwai hankali, akwai mutunci na mutane, ina fatan fahimta, akwai dukiya, akwai rayukansu da sauran wanda dole a kula da su. To haka hankali. Shi sa nace a shari'ar musulunci ba yadda za a halastar da buɗe gidan giya in a musulunci ake. Ba wai za a buɗe gidan giya ba ne a sa wani rubutu wanda ya ga dama ya sha, wanda bai ga dama kai ya sha, a ringa ɗiban kuɗin tax kuma ana biyan gwamnati. Wannan sai demokaradiyya, sai aikin banza. Ai demokaradiyya aikin banza ce, ba abin da ta tsina duniya in banda ɓanna da halaka. Ba wani alkhairi demokaradiyya ta kawo. Wani alkhairi demokaradiyya ta kawo a duniya? Tsarin mulkin da ya halatta da a buɗe gidan giya, mutum ya sha ya tambele, yau shi fyaɗe, shine wannan, shine tsari mai kyau. Ina fatan fahimta. A musulunci ba wani hanut, duk inda aka gidan giya sunan shi rufafe, kuma sai an hukunta wanda ya abin nan. Duk wani mai sai da wiwi da mai sai da ƙwaya ba za a bari ba. Amma mu a wannan tsari in dai kana da lasisi shikenan sai kai ta siyarwa.
Ba abin da ya faru, ƴaƴan mutane su tasha suna haukacewa. Da yawa yaran da kuke gansu da hauka yanzu a zamanin nan, ƙwaya ce da ake siyarwa. Yanzu ka gano wani mai sai da ƙwaya unguwa, ka je ka kai rahoton shi, in kai wasa kai sai yaran zo su yi maka makami a sassara ka, ko kuma aka je da kai da shi sai a baro ka can, shi ya dawo gida, shi mai sai da ƙwaya. Wani irin tsarin mulki ne? A tsarin mulkin da muke ciki, wanda ya halartar da a buɗe gidan zina, gidan zina club, a kama ɗakuna a sa mata a ciki kaman awaki, maza sun ga zuwa suna zina, shi ko mai club ana mene, ana biyan shi kuɗi. A Najeriya ba haram ba ne ba, a tsarin demokuraɗiyya halas ne. Wannan shugaban ƙasar Amerika daga cikin kuɗin da ya samu shine harkar club da harkar hotels. Ya za a yi waccan ta zauna a club ba Mr. ko menene, ta yi ciki, ta yi faɗa, ta jefar da shi, ta ƙara ta tafi Enugu. Ba wai mai wannan ɗan zai zama mutane a cikin gari? Bai da wani abu fa. Da hakan ka ba shi bindiga zai kashe kowa ba, domin shi bai da komai a duniya fa, shi a shi nake kodo shi a mutu ba. Kuna gan kaman wasa. Wato mu nan mu sai dai mu fatan malaman mu su dage, shugaban su dage, amma ina rantsa muku da Allah bai Musa ba, abin da ya faru a kudu haka zai faru a wajen mu. In ka je kudanci, irin waɗannan ƴaƴan ba su da iyaka, waɗanda ba san uwarsu ba, ba san ubansu ba. Wani uwar shi kaɗai ya sani, yanzu kuma ta tsufa ba ta iya komai. Wani kawai a kulab ɗin da aka yi cikin shi aka haife shi a nan ya tashi, ita ma wata nan haka ta tashi a kulab ɗin, a nan layin kawai take rayuwa. Bai je makarantar firamare ballantana ta sakandare. Su zama mutane su ne kaji an ce sun zama area boys. Da ka wuce ce kawo wayarka a caje ka, ka ce kuma thank you, ka ce thank you, ka wuce kuma. In ka ƙi kawai su kai ka lahira, shi kenan. Ba ma kun ga tsari da tsarin musulunci, ai ba ya za a ce a yadda a bar club wajen yin zina? Eh, kuma har gwamnatin ga an san mene kuɗaɗen tax, haraji a hannun waɗannan mutanen. Ya za da wannan magana? Ina fata muna so ku gane, kamar muka ce Alƙur'ani sunan shi Alfurqan, bambancin gaskiya da ƙarya. Don Allah, da tsarin mulkin da ya hana dukkan abin da zai tozarta hankali, yake developing ɗin hankali. Kun san yanzu hatta da yawa drinks da kuke sha da waɗannan spice ake cewa wanda da kuke sawa a miya, a kawo wani magi a sa kala, wai har burgewa daga mata sun haɗa magi kala kala, ko ba haka ba ne? Eh, a kawo wannan karkace a sa, ka ji miya gaba ɗaya malam kamar ta aljanu, ba wani abin nan. Aba magi da daddawa kawai ai shi biya in da an iya dafawa koko ku samu dattawan nan ku ji mana, kuma fi ya fi lafiya. Wallahi abin ke cewa waɗannan abubuwan suka cin abin da ke gusar da hankalin mutane. Gashi shi da abin burgewa ne, abin burgewa na cin abin nan. To duk wani abu zai gusar da hankali ko ya raunata shi a musulunci ba a yarda da shi ba. To zai daidai da tsarin da ke faɗa da wannan, da kuma tsarin da shi kuma duk abin da ya gusar da hankalin ƙara inganta shi yake. A musulunci ba za a taɓa yadda a ce a buɗe wani gidan rediyo shi FM ba na sa kaɗe-kaɗe da kiɗe-kiɗe kawai. A musulunci bai da wannan ba. Gidan FM a sa kaɗe-kaɗe kawai da raye-raye kawai shi ke na kiɗa jijin an gama wannan a sa wani an gama. Kiɗa hankali ke ƙara ko rauta hankali? Ɓata lokaci kawai da rauta hankali. Daga mutum kawai na kuka haka kurin, me ya faru? Wallahi waƙa da ta ban tausayi. Ai fata aka yi haka ko ba haka ba? Eh, ko kuma a wani fim a shirya wata ƙarya kawai sai ga wata bawa Allah ta fashe da kuka. Yo menene? Allah sarki wance. Su ba wasa suke, sai an taru ma ake ɗauka ba a shi da karanta tukuna. Musulunci baya yadda da abu zai wasa da hankali. Kun fahimta? Shin tsarin da ke hana zinace-zinace da kowanne ɗa aka gani dole a san akwai uban shi, akwai kakannin shi, akwai garinsu da ƙauyensu.
Da tsarin da ya yarda a haifi ɗan da bai da uba, bai da kaza, bai da gari, bai da kaza, wannan tsari ne mai kyau a cikin wannan tsarukan guda biyu? Ina fatan fahimci wani abu. Ba wani yanci da ake ba ku mata. Ku daina yaudaruwa da yancin mata da ake ba da kaza da kaza da yanci da freedom da kaza kaza. Wallahi yaudara ce. Kullum ku nemi me Allah yake so ku yi, me manzon Allah yake so ku yi. Wallahi ya fi muku zama alkhairi. Wallahi da yawa ko waɗanda suke yaudaruwa da irin wannan surutun na Turawa, sai mutum ya tsufa sannan ya rena kanshi, ya tsufa ya rena kansa, sai ya zo in namiji ne gan shi kullum da jarida, ɗan boko ne, yana ta jan biro so kenan, wai ba a yi turanci mai kyau ba, nan gaba grammar ba ta fita ba, sentence construction is wrong, wani yana ta wani gyare-gyare, yana tsaki. Ina ba ta fahimta. Ya ta faɗa da yara da mata a gida saboda ba abin da aka tsinana. In mace ce ta gama gaba ɗaya, sai ka ji zama da ita ya zama guba, kamar poison. Zama da guba ce da ta zauna sai labarin ai lokacin da Barmani Coge ta zo Zaria, mu ne 'yan matan gaba gaba. Ta Allah, abun kunya ne faɗin wannan labarin hajiya. Ita ma Barman Cogen tana can, Allah ne jikanta, wata ba a san halma ba za ta yi alfahari da abin da ta yi ba. Yau ko kina labarin ai lokacin Barman Coge ta zo, lokacin Shata ma ya zo garin nan, ai muna gaba gaba, lokacin da aka yi kaza ana kaza kaza, ke yarinyar nan in aka fara rawa mu a rayuwa ce gaddama. Allah shi kyauta. Da haka ku sani duk abin zai inganta hankali shi za ku sa a gaba. Ku sa 'yan kwa islamiyya, ku ce ku tashi ku je ku yi sallah azhar, ku maza ku ce ku tafi masallaci, in dai suna zuwa masallaci ku tafi masallaci, la'asar su je masallaci, in an fara karatu wane zo ku tafi masallaci, zo ga minti har da minti da kuɗin ki ringa yi dan ki ga sun ga zuwa har su saba da wani abubuwa din. Ku je masallaci ana karatu, ku jiwo mu abin da malam ya faɗa. In sun dawo, me malam ya ce wa masallaci? Ai malam ya ce kaza da kaza kaza. Kina nuna masa su ringa kiyayewa. Ke ma da dama kamanin su ku tafi, kina da hali zuwa wajen karatun. In masallatai irin namu ne an ba da dama mata zo karatu, ku gina hankulansu, sai ku ci gaji a yanku duniya da kiyama. Allah sa mu dace. Thumma nukisu ala ru'usihim, sannan aka kifa waɗannan mutane Ibrahim a bisa kansu, aka yi masu upside down. Laqad alimta ma haula yantiquna, ai ka san waɗannan ba sa magana kuma kace a tambaye su. To a nan ne Annabi Ibrahim ya ce to wannan kuma abun ya zama kenan, ya zama iskanci. Bayan ka ga gaskiya ƙarara, sannan wani ya kawo min surutu ko ya gaya maka, sai ce uffil lakum, Allah wadan afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an. Yanzu haka za ku ringa bautawa wani wanda ba Allah ba, la yanfa'ukum shay'an, bai amfanar da ku komai. Shi yasa shay'an ya zo na kira, la yanfa'ukum wa la yadurrukum zai shiga, amma sai ce la yanfa'ukum shay'an. Me wanka ce la yanfa'ukum? Sai eh to kila an manya abubuwa ne ba sa yi, sai ce la yanfa'ukum shay'an, ba sa tsira maka komai. Ba wani abu wanda ake bauta ba Allah ba zai tsira maka duk duniya. Duk wanda aka bauta Allah wanda ba Allah ba, Annabi Isa, Uzairu, mala'iku, aljanu, mutane, duwatsu da aka bautawa, shehunnai, wallahi ba sa iya amfana mai bautar su komai. Ba uwar da suke tsina musu. Kuma wallahi yadurrukum, wallahi ba su cutar da ku ba. Inda suna iya cutarwa, ai da su cutar da Ibrahim da daddatsa su. Idan da suna iyawa, Annabi Nuhu da mu kan tarihinsa da ya ce ƙarya ne bautar gumakan nan, da sun mai shi. Ai a can suratul Hud ma sai da ya ce fa ajibu amrakum wa shuraka'akum summa kiduni wala tunzirun, cewa ku haɗa da ku abin da kuka iya na makirci da su gumakan su ma su haɗu gaba ɗaya da duka mutanen garin, ku yi mun makirci, ku yi abin da za ku ‘yan kun isa. Ya ce kada Allah sa ku ɗaga mun ƙafa. Ba su iya mai komai ba, sai dai suka kowa mai ne izgilanci. Ina ba ta fahimta. To za a bauta abin da to amma shi Allah da muke bauta fa, annafa'u wa-daru biyadihi, amfanuwa suna hannunsa. Musa Allah na amfanar da mu, gashi ya ba mu lafiya, ya raya mu har mun na zo muna azumi a wannan wata din.
Kuma duka cikin lafiya. Ya ba mu cikin mu kowa ya ci abinci da yau da asuba. Ga iska ya ba mu, ga ƴaƴa ya ba mu, ga iyaye ya ba mu, ga kaza kaza. Ba ka iya lissafa ne wanda Allah mana. Har Allah ke cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku ce ku zauna kuna lissafa ni'imomin da Allah ya mana, ya ce ba za ku iya ƙidaye su ba. A ce kai ta lissa ka samu mujalladi 1000 kana cewa kaza ni'ima ne, ka rubuta ka rubuta, sai ka gama sai ga baka ma rubuta komai ba. To sai mu bar wanda ya mana ni'ima bauta wani ba Allah ba? A haihata haihata. Kun fahimta? Afa ta'buduna min dunillahi ma la yadurrukum shay'an wa la yanfa'ukum, amma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Yanzu kuna bauta waɗanda ba sa amfana da ku komai kuma ba sa cutar da ku. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Allah wadan kuma Allah wadan abin da kuke bauta da ba Allah ba, har da kuma kan ya tsine masu gaba ɗaya. Annabi Ibrahim ya taro ma in ji Hausawa ko in ji yara, ya taro rikici da su ɗin har da iyayen shi a ciki fa. Ina wadan da ƴan uwan shi da kawun da fafannan shi duka, ya ce Allah wadan ku da abin da kuke bauta da ba Allah ba. Afala ta'qiluna, shin ba za ku hankalta ba ku gane waɗannan abubuwan ba za su tsira muku komai ba? An fahimta ku? Na'am. Sai suka ce mene?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Na'am.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Na'am. Na'am. To sai Allah ya ce qalu, sai suka ce harriquhu, ku ƙona shi. Yanzu abun ya maganar hujja ta ƙare kenan. Annabi Ibrahim ya ƙure su a babin hujja ta hankali. Yanzu bai ja musu aya ko ɗaya ko hadisi ba, amma a hankalci ya ƙure su, sun kasa ba da amsa. Sai suka koma zuwa ga mene? Maganar ƙarfi, fawa da influence. Bari a yi amfani da ƙarfi a danne shi. Wannan kuma sunnar rayuwa kenan. Duk inda ka ga faɗa da gaskiya, idan aka kasa tattauna to juya ake, sai a ce bari a yi amfani da ƙarfi a danna kaza. Lokacin da jama'a za su da kama sunna ta zo, ana wazi a ƙasar tauhidi da ƙarfin tsaye aka so a danna gaskiyar, amma Allah bai sa ta danna ba. Ga ta nan izala ta zama ruwan dare gama duniya, har ta fara ja baya baya ma, saboda ta riga ta tumbatsa. Ina fatan fahimta. So wannan sunna ce ta rayuwa, ƙoƙarin amfani da ƙarfi. To amma za mu zo mu ji a ƙarshe fa, yin amfani da ƙarfin bai iya danna gaskiyar. Qalu, suka ce habiqu, ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku, in kuntum fa'ilina, har in akwai wani abu da za ku aikata na wajen taimakon alloli, to abin da ya kamata shine ku ƙona shi. In za ku tana cin sutul Ankabut, sun yi shawara tukuna, qalu qtuluhu aw hariquhu, cewa suke a kashe shi, a sauka a yanka shi, ko kuma a ƙona shi. Ƙarshe shawara ta tsaya ina? Cewa a ƙona shi ne kawai.
Saboda ƙunar za ta fi zama bala'i. Malamai suna kawowa labarin cewa da aka ce za a ƙona shi ɗin, rami aka haƙa, ƙatar rami, akan ga tara itace, ana tara itace. Da aka tara itace aka hura wutar, ta huru, ta huru wutar, ya zama to wa zai kama Ibrahim zai sa wutar ma ba a samu ba, saboda zuwa kusa da wutar ma ba zai yi ba, saboda mugun tanadi da suka Annabi Ibrahim. Haka maƙiya addinin Allah su kuke ɗauka abin da sauƙi, amma wallahi su a wajen su ko da girma. Kamar da Allah ba a suratul Shu'ara, suratul Shura, kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Wallahi mushrikai suna jin abun yana girma a kansu, kuna saba masu. A ce abota Allah shi kadai, kar a sha giya, kar a yi caca, kar a yi kaza. Ku ne kuke jin wannan abun kamar alheri kuke faɗa, amma su abun na da girma a wajensu. Da haka wannan ƙalubale da Ibrahim ya musu, suna ganin wannan mummuna abu ne, ya kamata a ɗauki wani matakin da ba a taɓa irin shi ba. Shine aka yi wannan rami, aka hura wannan wuta ɗin. Kowace dabba tana kai gudun kashe wutar, amma tsaka tsinannen halitta ita ƙara rurawa take, shi sa ake mata bugu ɗaya a kashe ta. A bismillah bam, abin ya ta shi kenan, sakamakon abin da ta kenan. Aka hura wuta ɗin, suka rai sai da a jefa shi, sai da ta wani shaɗan ya zuwa shawara cewa a yi majaujawa, ina za a saka liyu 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 na cilla shi ya faɗa wutar. Abu suka yi mashi kenan. Eh, saboda bala'in wutar. Kuma aka ce a ɗaɗɗaure shi saboda kada ma ya motsa ce zai gudu. Aka ɗaure shi yana kallon su ne. Kuma shi Ibrahim bai gudu ba, saboda yana da tabbaci game da ubangijin shi, Allah zai zama ya mafita. Haka ake so musulmi zama da ƙarfin zuciya, abin da ya shafi Allah, abin da ya shafi rayuwa, ka zama kana da ƙarfin zuciya, kana da thiqa bi rabbik, kana da tabbaci game da Ubangijinka. Mun ga irin wannan abu wajen Malam Albani. Ina ga muku ni wa shahidin wa mashhud ne. A lokacin da Malam Albani yake shirin gina wannan katafaren aikin da kuke gani a yanzu, a lokacin muna ɗakin Allah, muna masallacin da bai wuce sahu biyu ko uku ba. Domin girman masallacin bai wuce daga wajen takar nan ba, inda Malam Khalid yake zuwa can, girman shi kenan nan inda muke masallacin. Amma Malam Albani ke cewa zai wannan aiki ne, ya ce zai gina makaranta ta marayu, zai gina university, zai kaza, faɗa yake ta yi. A cikinmu masu raunin imani, lokacin malam koma shi keke ke hawa, ina ganin keke za ido na, keke ke hawa. A lokacin suna ganin cewa wannan kawai ruba ce kawai ke ta faɗa. Mutumin da bai da arzikin koma shi ballantana mota, yana maganar miliyoyin kuɗi tun a lokacin. Ina fatan fahimta. Sai yana nuna mana cewa raunin yardarku da Allah ke sa kuna shakka, amma ce shi bai shakka wani abun zai faru. A hankalce ni common hankali mutum ba zai da wani abun ba. Ina fatan fahimta. Mutumin da ke gidan haya, ko ba haka ba, tela ne a lokacin da tela ke cin abinci, yana lissafin wannan abubuwa da yawa haka, kuma zai taimaki marayu, zai taimaki kaza da kaza, shi Allah ne zai. Amma yau gashi saboda ƙarfin imaninsa da yardarsa da ubangijinsa, yau ga halin da ake ciki. Ka duba wannan tankamewa masallaci namu da muke ciki, ka duba wannan aiki da aka, ka duba can, ka duba nan, ka duba nan, ka duba nan. A ɗan lokaci kaɗan da aka yi wannan abu. Shi sa yarda da Ubangiji da dogaro ga Ubangiji yake da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Duk abin da kika tunkara, ki tunkare shi da zuciya ɗaya, in dai na alheri ne. Kuma kakki kina shakka to zai ba zai ba, a tunkare shi gadan gadan in dai na alheri ne. Misali, kina son ki haddace Qur'ani, ki to ni zan iya hadda Qur'ani ko ba zan iya ba? Na ji lare ta iya faɗin harkar nan, ni ban iya ba. Oh, sa'a rai zaki ki dage tunkari abin ki ganin Allah bai taimake ki ba. Kasuwa zaki fara, fara da ƙarfin ikon Allah. Ko me ana son ka samu ƙarfin zuciya. Mu mun gani gashi nan. Mu ma malam ɗin yana mana faɗa cewa kuna da raunin thiqat billah. Da haka Ibrahim bai gudu ba, bai je ko ina ba, li thiqatihi bi rabbih, Saboda ƙarfin yarda shi da Ubangiji cewa Allah zai taimake shi. Ina fatan fahimta. Qalu hariquhu wansuru alatakum in kuntum fa'ilina, ko suka ce ku kona shi idan har za ku taimaki Allah ku, to abin da ya kamata kenan ku mai azaba ta musamman. Allah ya ce wa aradu bihi kaidan qulna yana rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To yanzu gashi nan ina za a saka gashin kare, an wula an jefa shi ya fada. Ya zo a cikin hadisi, lokacin da za a jefa shi a wutan nan sai yake cewa bane hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni ko madalla da wanda ake dogaro a kan shi. Kun ji fa, shi ne annabi yake cewa ko Abdullahi dan ba cewa lokacin da za a jefa Annabi Ibrahim wannan kalma ita ce tasiri a kansa, shine hasbiyallahu, Allah ya isa mun, wa ni'mal wakil, ma dalla da wanda ake dogaro a kan shi, in an dogara ba zai ba da kai ba. Da aka jefa shi sai wuta bata cutar da shi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da Quraysha suka yi gangan ko suna so su zo su halakar da Annabi Muhammad, su halaka sahabbai. Kun fahimta? Da suka shirya, mai sahabbai suka ce? Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum iman wa qalu madha hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da aka yi masu gankawa aka ce kai ku ji tsoro fa, sun tara makamai, suna da yawa, suna da kaza. Suka ce hasbunallahu, Allah ya san mana, wa ni'mal wakeel, kuma a gare shi muka dogara. Sai Allah ya ba su nasara, fan qalabu bi ni'matin minallahi wa fadl lam yamsasuhum su'un wa tabu ridwanallah. Allah ya ba su nasara akai. To wannan kalma ta hasbunallahu ko tana ki ku riƙe ta kuma duk abin da ya dame ki a rayuwa ki rinka karanta ta hasbiyallahu wa ni'mal wakeel, hasbiyallahu wa da kin tuno damuwa ki ki kira wannan abuwa, Allah zai sa miki mafita a cikin rayuwa. Amma ko ta kissa da ake faɗa bata tabbata ba, Isra'ila ne. Wai lokacin da a jefa Ibrahim, an jefa shi na wul wul zai tafi, wai sai mala'ika Jibril zai ce ya Ibrahim, kana son buƙatar taimako na? Wai sai Ibrahim ce a in dai taimako wajen ka ne ban buƙata, amma wajen Allah ina buƙata. Sai ya ce to Allah ai baka roƙe shi ba. Sai ya ce ai ilmuhu bi hasbihi su'ali ilmuhu bi hali, in dai Allah ya san yadda nake ciki ai ba sai na roƙe shi ba. Wai in ji Annabi Ibrahim. A'a, za mu zo tun daga nan har ƙarshen sura za mu cewa annabawa addu'a suke yi, addu'a suke wajen cimma nasara a rayuwarsu. Ina fata kun mu ci abu wani Isra'ila ne, amma an je jefa Annabi Ibrahim shine wa aradu bi kaidan faj'alnahum al-akhsarina, sun nufin shi da makirci sai muka sanya su zama su ne mafiya asara. Aka jefa Ibrahim, a kunna na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, muka ce ke wuta ki zama bardan sanyi kuma wa salaman da wani aminci ala Ibrahim ga Annabi Ibrahim. Malamai suka ce banda Allah ce da ita wa salaman, da sanyin da za ta sai ya cutar da Ibrahim. Kun fahimta? To sai Allah ce ki zama sanyi amma mai aminci ga Ibrahim. Da haka aka jefa shi, al'adar wuta in ta kama abu sai ta cinye gaba ɗaya. To da aka ce mata Ibrahim kaɗai kar ta ƙona, sai zama ta ƙona igiyar da suka sa yana kwance a wuta, ta gama cinta da balbalinta, shi kuma yana kwance yanayi mafi daɗi a cikin wutar kuma. Kun ga kenan wannan alama ikon Allah. Idan Allah ya ga dama, wato responsibility da ya ba wata ɗabi'a yana iya hana ta. Allah sa kun ga muke nufi. Yanzu ita an sa ta ƙona, to ba Allah ne sa ta aikin ba, to ya ce kar ta yi. Ba shi kenan ba. Ruwan sanyi Allah ga dama sai ya ƙona ka da shi kuma. Ina fatan fahimta. So Allah wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai ku akan komai. Da haka Annabi Ibrahim zauna cikin wannan wuta din ba ta yi mai komai ba. Kullu na kuni bardan wa salaman ala Ibrahima wa aradu bihi kaidan. Allah ce sun nufin makirci ga Annabi Ibrahim, faja'alnahum al-akhsarin, sai muka sanya su ne mafiya asara a rayuwa. A wata Allah ce faja'alnahum asfalin, muka sanya su zama mafi kaskanci. Aka ce shi sarkin Namaru ya gina wani bene, sai leƙa sai hango Ibrahim lafiya lau, gashi a wuta igiya ta ƙone shi, ko rigar shi bata ƙone ba. Ka san irin wannan wuta ba ta mutu a rana ɗaya ba. Adadin kwanakin ta tana ci, Ibrahim bai fito ba, tana nan.
Shine fa Namaru ya ga ce to ta bucin ya aka fito ce to ka bar mana garinmu, ka bar mana, amma dai in ba haka ba sai mun kashe ka. Shine sai ce inni muhajir ila rabbi. Shikenan zuba mu garin a Bagadaza ne, ƙasar Iraki. Don abin ya fara Iraki ne, ƙasar Saddam Hussein. Sai ce to zuba muku garin, shikenan. Ya kama hanya da matar shi Sara da ɗan washi Annabi Lut, kamar da mu zo mu ji. Suka bar garin, suka kama hanya suka tafi. Inni muhajiru ila rabbi, farkon yin hijira kenan a musulunci. Ka bar garin da ake cutar da addini ka koma inda za ka zauna ka bauta Allah shi kadai. Annabi Ibrahim na barin garin, Allah ya maganin waɗannan mutane. Kun san da abin da Allah ya maganin su? Sauro. Sarkin garin Namaru yana nan kawai sai sauro ya zo. Ya zo a cikin hadisi. Yana ta ƙoƙarin ka bugewa, yana ta ƙoƙarin bugewa. Kawai sai sauro sai shige hancin. Da sauro shige hancin ya ta shiga ciki, yana a buga, a buga. Na tun ana bugawa da ka ko sauro zai fito ina. Kaga mafi ƙasƙancin halittar Allah da ita Allah ya musu azaba. Ina ba dan fahimta. Shi yasa idan Allah ya tashi kama mutane fa, shi fa Allah kamun shi fa, inna batasha rabbika fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasa wa la yakhafu. Kamun Allah inna akhadahu alimun shadid. Allah kamun shi ba matsala ba ne. Sanda ya ga dama, ku duba abin da Allah ya Amerikawa. Amerika ta ci zali a ina Falastinu, ta jefa bama-bamai, ta ba da kuɗi, ta yi kaza, an yi kaza, kuma kuɗin daga ina ake tara su? Daga Los Angeles. Wannan celebrities ɗin su ne ke tara kuɗin da kaza da kaza da gwamnatin Amerika an gama tarawa. Shekara ɗaya suna cin mutuncin 'ya'ya da mata da waye, ana ta kashe mutane a Palestine, an hana su abinci. Da Allah ya tashi musu azaba, suna ji suna gani gashi na'urar su ta zo za a gobara su, amma sun rasa za su da ita. Haka Allah ya babbake garin nan a cikin kwana da abin da ya wuce kwana 3 zuwa sati ɗaya ba. Garin gaba ɗaya yadda Falastini suka rusa ta, har gara Falastinin ma ana za a ɗan shashshare waje a zauna, amma su ƙurmus Allah ya masu. Allah ya ƙone garin, sai ga Turawa na Amerika suna kwana a filin ƙwallo, a kan tituna, ana ba su gudunmawar ruwan fiye wata da ɗan bargo da su ɗan kwanta, ana fi sabilillahi su ma. Ina fatan fahimta. Don Allah ya tashi kawo mutum shi kenan haka. Don da ke ganin ya shirya faɗa da addini da malamai, ba za mu ce kai yayi ba, ka ci gaba da yi, amma ka sani akwai abin da kuke consequence. Ba wanda ya faɗa da malamai da addini ya sha. Ku je ku tambayi Sarkin Yunfa a Najeriya, ku tambayi suka faɗa da addini a Najeriya me makomarsu. Ina fatan fahimta. Ina waɗanda ake zargi da kisan Malam Albani, ina suke? Suna na Allah haɗa su da bala'i, ciwon siga, ciwon hawan jini, ciwon firgici, ciwon hana zama lafiya, shuyin ɓoyewa a cikin mutane ba da ma a bayyana. Ina fatan fahimta. To ba daɗi faɗa, wallahi ba daɗi faɗa. Bayan da Allah zai sa mutum aiki ya aikin shi, sannan kuma kai yanzu ka zo ka ce za ka faɗa da wannan, ka ce ka zauna lafiya. A kawai dai inna ma numli lahum liyazdadu isma. Allah zai ɗaga masa kafa don su ƙara zunubi ne kawai, kuma in ya tashi kama su shikenan. Allah ya ce wa qulna na aradu bi kaidan faj'alnahum al-akhsarina. Sun nufin su da akai shi sharri da makirci, Allah sai muka sanya suka zama su ne mafiya asara. Malamai suka ce Allah ya sallaka musu wato sauro ya halakar da shi sarkin nasu, aka daga nan babu sai ya kare. Wa najjayna wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Muka tseratar da Annabi Ibrahim, shine wa najjaynahu, muka tseratar da Annabi Ibrahim wa Lutan da Annabi Lut, amma ba a kira Saratu ba. Ina fatan fahimta. Amma hadisai sun tabbata cikin Sahih Bukhari cewa tare da Saratu aka yi wannan tafiya din ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka ga halittu da talikai. Ita ce wace ƙasa kenan? Suka ce ƙasar Sham, Syria a yanzu, amma Syria tana faɗi, ita ce kuma abin da ake shi ne Filistin. Daga nan Iraki, Annabi Ibrahim da Lut da matar suka kama hanya suka tafi.
Suka koma ƙasar Filistin ɗin nan wannan da ake rikicin ne, domin ƙasa ce mai albarka. Daga cikin albarkar da malamai suka ce shine ƙasa ce tana iya zama dama ana mata shuke-shuke, tana da iska mai kyau, tana da abubuwa dai da Allah ya fifita ta da su. Ko mun wani abun ko? Muka sa musu albarka, muka sa suka yi hijira zuwa ƙasa da ke Allah ya sa mata albarka. To, yanzu ga Annabi Ibrahim nan da Annabi Lut sun baro gari. Da suka bar garin sun bar uwa, sun bar uba, sun bar yayin uwa, yayin uba, sun bar ƙanin uba, sun bar kowa, sun bar dangi, sun bar garin da suka saba da shi ma. Ya za kenan? To Allah baya haka. Idan ya hana ka wani abu sai buɗa maka wani abu. Shine sai Allah ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba nafila. Sai muka yi masa baiwar ƴaƴa, Annabi Ishaq, muka bashi ɗa Annabi Ishaq, wa Yaquba muka ƙara masa da Yaquba nafila, ya zama ƙari, wato muka bashi ɗa, muka bashi jika annabi wa kenan? Annabi Ibrahim. Ma'ana abin da suka bari dan Allah sai Allah ya musanya masu. Shine annabi ke cewa man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu dan Allah sai Allah ya musanya mana fi shi alkhairi. In dai dan Allah kika bari kaza saboda ya saba Allah ne, dan bai dace da kantar musulunci kika bar shi, to ko ya kike san wani abu, ko ya kike ganin fa'ida shi kike bar, in dan Allah kika yi, to sai Allah ya musanya miki abin da ya fi wannan alkhairi. Yanzu wannan abin da Allah Annabi Ibrahim yanzu ya baro danginsa kaza kaza, Allah bai bashi abin da ya fi su ba, Allah ya bashi abin da ya fi dangin gaba ɗaya. Dan Allah ya ce waje anna fi dhurriyyatihi nubuwata wal kitaba wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati min salihin. Allah ya ce mene? Haka muka sanya zuri'arsa ta zama mene? Annaba kakaf daga zuri'ar Annabi Ibrahim suke fita. Muka bashi lada kuma muka saukar da fita a zuri'arsa. Wannan abin da Allah ya masa ya fi wa'ancan dangi da ya baro, ya fi wancan iyayen da ya baro wanda suke kafirai ne. To haka al'amarin Allah yake, duk wanda ya bar abu dan Allah sai Allah ya musanya masa abin da ya fi wannan alkhairi. Saboda yake kawo gida zaki aura, ya iya cin gayu, ya iya surutu, ko ba haka ba? Sai baban ke ce wani dan gidan wani ne fa, ki bar maganar nan, bai dace da ke ba addinance. Sai ki ce to baban sami'na sami'tu wa ata'tu, an raba da shi baba shikenan. Sai ki ce wani eh, da Allah kai haƙuri, iyayena sun ce bai dace in aure ka ba, kai haƙuri ka je, ina maka fata alkhairi, Allah ya ka da mutum ne kirki. Ko kuma kina son ki fidda iyayenki, in kina da ƙwaƙwalwa da basira kenan, sai ki san da ki zame wani abu, ki hakura da wannan abu, za ki ga Allah zai baki mene wanda ya fi wannan wanda ke kallo ɗin. In kin bi Allah, ki masu biyayya ne, saboda Allah ce ki masu biyayya. Amma kika ce a'a, ke an tsani wannan wane ne wane ne, yana da sana'a shi, ai Allah ke shiryawa, shi ma duk ɗan wuyin da yake sha, ai wasu magiya suke sha. Ko ba ka yara suke cewa ba? Sai ta kama kawo kama kama shikenan, sai ta matsa ta matsa ɗauka an bata. Bayan shekara ɗaya kuma wata ma ba za shekara ɗaya ba tana rikici, ke ta dawuwa to eh bayan wata 6 tana so ta ga mamanta abin da yake faruwa, dama kuma an hana ta. Ta tara gefe, ta zo sai ga tana ta ƙariya kamar kuɗin guzuri. Ina fatan fahimta me ke faruwa. Wallahi aikin nasu ne an tsane shi a wajen aikin. Kun fahimta? Ko ya mata ku kiyaye abin da iyanku ba za su ƙi ku ba. Ina mamaki ƴan mata ne, ya za a yi uwarki tafe ki ta ki shekara 18 a gabanta, ki samu wani mutum wanda yake zai zama ɗaukaka a gare ki, sannan kawai sai ce ba su yadda ba. Su fa ɗaukaka ki suke nema, ci gaban ki suke nema. In so suwa mu samu ne, inda akwai annabi ki aure annabi. Haka ne ko ba haka ba? Amma yake cewa su wane ne da an yi magana gida ma Allah Allah yake ki ya zo ko ki bi shi can wajen inda yake aiki, wannan ya ce kaza, wance ta ce kaza, wallahi sai ka tsaya, ni ba ma sake zuwa gidan wance ba tunda ce maka kaza. Kina shirme ne, duk ki gama. Ina fatan fahimta, sai kin gama gaba ɗaya an baki shi dama kin gama wulaƙantar da ƴan uwanki da iyayenki a gaban shi. To ran nan kuma sai ya dawo kanki kuma shi kenan. Ga sunan ba iyaka cikin kunan da zan ce kowa ta ba da labari Tana da kowa tana da kissa. Irin haka ne faru. Haka ne ko ba haka ba? Sana'a kika fara sai aka ce babu kyau. Malamai suka ce okay, babu kyau wannan abin, suke ce to na bari. Allah ka bani abin da ya fi shi. Wallahi sai Allah baki abin da ya fi shi. A malaman nan yanzu sun cika tsirfe, malaman zamani komai sai babu kyau, komai sai haramun ne. Kun bayyanta? Shikenan sai Allah baki. Ki ta tara kuɗin, ki ta tara kuɗin, Allah haɗa ki da rashin lafiya, ciwo ta cinye kuɗin, ko kuma ki ta ƙoƙari sai kin sai hoda mai tsada, sai kin sai makeup, sai kin wannan, ki ta wahala da takalma da lesussuka don ki maintain status. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Ya jama'a musulmi da masu na kusan cewa duk wanda ya bar abu dan Allah sai Allah musanya mai abin da mafi alkhairi. Annabi Ibrahim da ya bar danginsa, to Allah musanya masa ƴaƴa masu albarka, jikoki masu albarka, littafan da Allah ya sauka a gidansa, annabawan da Allah ya sauka a gidansa. Sannan gashi yanzu kuma kowa na alfahari da Ibrahim. Har ma ake cewa da shi mene shine Abul anbiya'i. Ka je ka karanta, za mu karanta a suratul hajji. Ƙarshen ta Allah ke cewa huwa sammakum millata abikum Ibrahim, huwa sammakum muslimina min qablu fi hadha. Allah samu dace. Allah ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba, muka mai baiwar ƴaƴa annabi Ishaqa da annabi Yaquba. Annabi Yaquba ya zama nafila, wato ƙari ne akan wato ƴaƴa da muka bashi. Wa kullun ja'alna salihina, dukkan su mun saya su zama mutanen kirki, ƴaƴan da jikoki din. Ba shi muke nema ba, shi ne musama ya nagari, to dukkan su Allah sun zama salihan bayi. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, muka sanya su ƴaƴan Annabi Ibrahim suka zama a'imma, shugabanni, suka zama abun koyi, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane da al'amarinmu ko kuma da umarninmu, suna ce mutane ku yi kaza ku bar kaza. Yahduna bi amrina, suka zama shugabanni suna umartar mutane da umarninmu na wahayi. Allah ya ce wa auhayna ilaihim, sannan mun yi wahayi zuwa ga su Annabi Ibrahim da 'ya'yansa mene fi ilal khairati, cewa su ringa aikata alkhairai. Mun masu wahayi su lazimci aikata alkhairi. Mu ma yanzu abin da ake gano mu lazimci da aikata alkhairi, ma'ana aikata alkhairai yana maintaining na ni'imomin da Allah ya maka, salloli, ibada, girma na gaba da kai, sadaka, sauran tausayawa marashi, ta kaza kaza, wannan duk abin da ke da ake alkhairi ne. To abin da za ki iya ba ce ki duka ba, amma ki saba kanki ake alkhairi yana riƙe maki daraja a wajen Allah, ya riƙe maki ni'ima da Allah ya maki. Shine wa auhayna ilayhim fil khairati, mun yi wahayi gare su na aikata alkhairai, wa iqamas salati, mun wahayi cewa su tsaye da sallah, sallah ba a wasa da ita, wa ita az-zakati, da ba da zakka, shine idan suna da kuɗi na zakka su ba da zakka. Wa kanu lana abidin, sun kasance masu bauta kuma a gare mu, masu kankan da kai a gare mu. Wayannan gida na Annabi Ibrahim, Allah sa mu dace. Nan za mu tsaya sai Allah kai mu gobe, sai mu tashi kan kisar kuma Annabi Lut. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana. Wa alaikum salam.
Ƙarƙashin wannan magana
Na wace?
a cikin wannan sura na yin addu'a,
Eh.
wata ne da ‘yar uwarta, malam, take yin addu'a, sai ta ce idan ta yi addu'a ta roƙi Allah, Allah zai ba ta.
Na.
To duk abin da Allah yake ba ta nan tana ganin haske.
Na.
Wai rabonta na lahira ne Allah ke ba ta.
In ji wani?
In ji ‘yar uwarta take gaya mata.
A kun ji abin da malama ta ce? Wata ce duk sanda ce addu'a ta roƙi Allah abu sai Allah ya bata abu. Wai sai wata ce mata to ai rabanta ne na lahira Allah ke bata ana. Ina fatan fahimci wannan abu. A idan ya zama ku ji abin ya danganta. Idan ya zama musulma ce mumina mai kiyaye dokokin Allah, wannan falala Allah ce Allah ke bata. Amma idan ya zama kafira ce ko fasika, to ya zama rabanta na lahira ne Allah ke bata. Kamar da Allah ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal hun. Kafiri idan yi abun kirki a nan sai Allah ta bashi jin daɗi. Amma musulmi a wannan ni'ima Allah ce.
Da haka ta ƙara addu'a, Allah ƙaro mata. Tunda ta gane Allah na amsa addu'a ta, to ya kamata ta yi widening, ta faɗa addu'a ta, ta nemi aljanna da addu'a ta, ta nemi tsira, ta nemi imanin ta ya ƙara ƙarfi, ta nemi shirya 'ya'yanta, ta nemo 'yan uwanta, kuma ta jawo waɗansu a cikin addu'o'inta ne. Don wani Allah na sa zama mujabu da'awa, da ya roƙa sai ga Allah ya bashi wani. Wani kuma sai ya daɗe. Za mu bayani kan addu'a, tunda za a sura mun ce za mu ji har ƙarshe Allah na bayani kan addu'o'in annabawa ne. Annabi Nuhu za mu je addu'a, annabi Suleiman, annabi Nuhu za mu je addu'a, annabi Dawud da Suleiman akwai addu'a, annabi Ayyuba da addu'a, Zannun, ga sanan duka. To sai mu muka zo sai mu ƙarshe sai mu cike muku da bayanai game da yaya addu'a take ta samu ansuwa da wuri, insha Allah. Allah samu dace. Wa alaikum salam. Kan asusun marayu, to kun so ku latti hajiya, kun fahimta? Duk shekara an kasance dama nan mata suna contribution na asusu da suke na taimakawa marayu da suke musamman na makaranta haka. Ba kuma su faɗa tun da wuri ba. To wannan ƙofa kun ji a buɗe take, ga 'yan agajinmu nan, sai a ɗauka mu ba su gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe miki. In naira miliyan 5 ke kawo hajiya, sai mu ce Allah ƙara buɗe. A'a, kuna dariya, wata na nan da miliyan ya fi 100 a wajen nan ƙarshen ta. Kawai tana sako hijabi ne kawai ce shiru a wajen. Eh, mai miliyan 2 ma ta kawo, mai 100,000 ko mai 1,000 ma ta kawo. To Allah ba da sa'a. Allah ji kan mai sa mu gama lafiya. Allah ka tsare mana zuri'anmu, ka tsare mu, ka tsare mana zuri'anmu ya Allah. Allah ka raba mu da dana sin duniya da kiyama. Allah ka karɓa mu da dana sin duniya da kiyama. Allah ka raba mu da aikin dana sani. Allah ka tsare mana imanin mu har za mu haɗa kai ya Allah. Allah ka sa ranar haɗuwar mu ta zama mafi farin ciki a gare mu. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.